Ya gidan?
Lafiya ƙalau wallahi.
Ya yara?
Alhamdulillah.
Ai zan wuce na ce to kawai in shigo na gaishe ki sai in wuce gida.
Gaskiya ka yi zumunci, na gode.
Wallahi tallahi. Nace anti kuma akwai wata ɗan magana take ɗan damuna. Anti, me yasa yarinyar nan Aisha, duk kina ga yanda rayuwa take, anti ya dace yarinyar nan a ce ta yi aure yanzu. Ta samu miji, duk wanda suke zuwa gunta ta fidda wanda take so anti ta yi aure. Amma yarinyar nan ta zama haka, ni gaskiya ina ga ba daidai ba.
Haka ne. Gaskiya ne, amma ka san shi aure lokaci ne ko? Idan lokacin shi yayi dole sai an yi, ko da mutum baya so. Idan Allah ya kawo lokacin za a yi shi ba matsala insha Allah, lokaci ne bai yi ba.
Haka ne. To amma kin san anti fa shi komai lokaci ne, amma kin san komai akwai niyya. Idan aka sa niyyar abu to sai kiga abin ya zo. Ni dai gaskiya a tunanina dai abin da nake gani yarinyar nan idan aka sa niyyar abin sai kiga abin ya wannan.
To na sa niyyar, Allah Ubangiji ya nuna mana lokacin.
Yawwa, yawwa.
Yanzu wannan magana ma duk dai mu batta. Ina fata dai ba a daidaita sahun ne ya caza maka ƙwaƙwalwa ba ka zo ka sauke mana a nan.
Ha kai, haba anti, wallahi lafiya talau. Biya ma ne aka wanke min sai nace kawai in gangaro nan in gaishe ki sai in wuce gida. A kalau yake wallahi ras.
A to ai gani ne abin da aka da rana tsaka ka ɗauka sai in ɗauka ko a daidaita sahun ne.
Wallahi Wallahi lafiyar sa kalau.
To alhamdulillah.
Kawai na ce in biyo in gaishe ki ne kuma sai in gaya miki magana.
To ya gidan?
Wallahi lafiya lau anti.
Kuna nan ƙalau?
Lafiya kalau.
To alhamdulillah, haka ake so. Na gode, ba matsala.
Ni ma gida zan je yanzu.
To shi kenan. Insha Allah za a yi.
To gaskiya ne.
Allah ya To shi kenan.
Ba komai anti. A huta lafiya.
To gaida gida. A gaishe ta ina.
Insha Allah.
Yauwa.
Sannu. Yaya jikin naki ne? Kamar yadda likita ya rubuta wannan magungunan, zan fita zan je kasuwa daga nan sai su siyo a can gurin magunguna. Kuma duk da dai ga halin da yake ciki, ina so ba zan ƙara biyan kuɗin shekara na wannan gidan ba. Tunda za mu koma can mu tare. Kuma tare da amarya ma muke son mu tare. Saboda ta dinga ɗan kula da ke, tana ɗan tausayin ki haka.
Kin magaji ba yake ta magaji. Ni fata na kawai Allah ya bani lafiya. Ba tariyarka a sabon gida ko kuma amarya da za ka yi su suka dame ni ba. Kuma daɗin daɗa ma. Ka ga yayan Rukayya Abdul baya nan. Ya kamata kowa ya yi masa. Ya samu ya zo kafin a tashi.
Ni daman ina da niyyar yin haka. Kuma insha Allah zan buga masa wayarsa. Kuma zai tare shi za a tare a wannan gida. Ya riga ya?
Na?
Saboda zan fita siyo wannan magunguna. Ki kula da ita. Kar ki yarda ki bar ta ita kaɗai ki tafi wajen ƙawaye. Kin ji ko? Ki zauna saboda za ta buƙaci wani abu. Allah ya ƙara lafiya. Allah ya ƙara sauƙi. Sai na dawo. Ki kula da ita fa.
Allah
Allah ya sa.
Ya cikin. Allah ya sauke.
Duk jikina ya rikice. Ko ina ciwo yake min, duk jikina ya mutu. Yanzu ma ƙishirwa nake ji. Maƙogwaro na duk ya bushe.
Bari in samo miki ruwa.
Umma, ga ruwan, tashi ki sha. Sannu.
Ina so in miki nasiha. Idan babanki ya auren nan, ki riƙe matar tamkar mahaifiyarki kamar ni. Shi kuma mahaifinki ki bi shi sau da ƙafa. Rukayya, yayanki Abdul, ki riƙe shi kamar uba. Kuma idan Allah ya baki miji, ki masa biyayya, ki riƙe shi hannu biyu. Don Allah, kar ki bari bayan raina a zage ni, ki yi abin da za a yabe ni, ki min addu'a.
Sannu Umma, Allah da ma ki samu lafiya.
La ilaha illallah.
Sannu Umma.
La ilaha illallah. Muhammadu Rasulullah. Sallallahu alaihi wasallam.
Umma. Umma! La ilaha illallah. Wayo! Umma! Na shiga uku. Umma, tashi dan Allah da annabi kanki mutu ki bar ni.
Yan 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 yan. Ya Allah. Eh? Irin ba ki tsaya ɗin nan ba. Irin kina ganin keken haɗin nan. Haba dan Allah baiwa Allah. Tun kina titi nake ta binki. Kin ga ai ba kimar ki bace ba a ce mutum ya biyo ki har titi.
Har kai ma ina ganin kamar in ka bi ta ka'ida bai kamata ka tare ni akan titi ba, ko ya kamata ka bi ni gidanmu ne.
Eh, kuma fa haka ne. To amma kin san me dalilin yasa na abin nan ɗinki? Kawai na ga matuwal ɗinki, ke babbar yarinya ce, kin gane? Kuma mu kin san irin ku ai ba ma ganin ku a ce kurin za ku ta wucewa waye da sauransu.
To duk da haka dan ka faɗa gaskiya, dan babba yarinya ce.
Ai da gani ai duk wani babban yaro inda ya ganki to kurin ya san wannan tafiyar ɗaya ce. Tun daga ina ki haka?
Wallahi ake na je shago ne sayayya. Na ma da abin da mama ta ke ci kuma na je babu a shago.
Gaskiya ai ina gani na san ba nisa kika ba, saboda ai gaba ɗaya ke tafiya kafa ai ba taki bace.
Ka cika zance wallahi.
To ai ba zance ba da wannan, gaskiya na faɗa.
Gaskiya ne.
To yanzu kar abubuwan su yawa, kin gane? Kuma ke ba kimar ki ba ne a tsaye ke a nan titi waye da sauransu. Ina da kyau ki ɗan kwatanta min gidanku later.
Kana yin kwana ɗin can sai gidan.
Okay. To me suna? Ai kawai beautiful.
Za shi ke da ta ƙara ƙara sunan kaga sunan sai ka.
Gaskiya ne, saboda irin ku ai ne mamaki da na gan kina tafiya kafa. Ai irin ku ai ba su saba tafiya kafa ba.
To ai ba nisa, ina nan gidan da can gidan babu nisa.
Kyawawa irin ku da suke wahala, to shi za a dinga ganin ku a titi. To a matsayin ki na babbar yarinya, dan ba za ki dawo ba. To dan ƙarasa da ke mana. Eh?
Kenan ba tun da ka matsa zan iya hawa ba da.
Eh, gaskiya ne kai amma. Beautiful babe. Yawwa, za ki iya hawa ko?
Ina gaya maka fa wallahi tallahi kar ka fita. Na rantse da Allah ka fita saboda ni na gaji, gidan mu zan tafi.
Kamar ya gidanku za ki tafi?
Kamar yadda na gaya maka, ni gida tafi kawai ka sallame ni in tafi.
Kwana 2 na biya kuɗin hotel ɗin nan, kuma kwata-kwata kwana ɗaya muka yi da ke. Amma kina faɗa min cewa kin gaji, ki haƙuri mana.
Sai ka ɗauko wata ka kawo ta ta zo ta kwana, amma ni na gaji. Tafiya zan, ni ma gida nake son in tafi, kawai sallama ni in tafi.
Kamar yan ɗauko watan ƙarasa da ita. Ya ki dinga gaya min wa'annan ƙananun maganganun.
Wallahi tafiya zan, na ga maka da gaske. Kar ka tafi, wallahi tafiya zan, kawai ka sallame ni. Okay, to shikenan ka tafan ka gani. Wallahi ka tafi ka gani. Allah ka tafan ka zan yi.
Na za ki bi ni?
Je ka gani inda zan bi ka. Je ka.
Kina ji ko? Ya kamata ki tsaya lokaci ne. Sai mu tafi gaba ɗaya.
To wai ni da ba misali ka biya da yawa sai ka sallame ni in tafi, sai ka ɗauko wata ta zo. Lalle sai da ni zaka ta zama a hotel ɗin? A ni na gaji zama a hotel ɗin, gida zan je ni ma. Gaskiya ina da abin.
Ni kuma ban gaji ba.
To ni kuma na gaji. Ni kuma na gaji.
Abin da kike so za a yi da kuma abin da nake so za a yi.
Abin da nake so ne za a yi. Dan fita ya zama wajibi sai na fita. Wallahi ko ka hana mu fita.
Ka sa da saboda babu ɗan iskan da sai hana nan fita daga danki.
Ke waya ke mun rashin mutunci ne? Yankin ga ina ɗan abin nan ɗinki, ina lallaɓa ki, ke ba kya ganewa ne? Ha? Kwanakin da na biya ba su ƙare ba. Don haka yanzu idan zan fita ma zan sanar, ko kin zo fita ba za a bar ki fita ba.
Wallahi sai dai ka ɗauko ta kuma in ga ɗan bura uban da sai hana nan fita. Fita ya zama dole zan fita.
Haka kika ce?
Ƙwarai ko. Oh, tafiya ku za ka yi? To je ka. Ni ko bari in je in ɗauko jaka ta gani, wallahi sai na fita, babu shagin da sai hana nan fita a nan guraren.
Ina ana nan ana ta aikin ne? Da gashi kuma zan fita kasuwa.
To.
Amma kafin fita akwai wata nasiha da zan miki akan yarinyar nan. Kin ga yarinyar nan ƴarki ce, kuma kin san cewa mahaifiyarta ta rasu. Dalilin haka ne ma yasa na aure ki. To ki kula da ita, ki ringa yi mata nasiha ta gaskiya. Ki ɗauke ta tamkar ƴarki. Kada kuma ya zamanto cewar ki ringa takura mata. In ta yi abin da ba daidai ba ki yi mata nasiha, ki ɗan faɗakar da ita. Tunda kin ga marainiya ce, kuma an zuba ido yanzu a kanki da kaina. A ga cewar kina kula da tarbiyyarta ko kuma ba kya kula, kina takura mata ko ba kya takura mata.
Haka ne, amma kai ma banda abinka mai gida, ai kai ma ka san na ɗauke ta tamkar yadda na haifa a cikin cikina. Da abin da zan ma 'yata haka nan Allah da ita ma zan tun da ɗaya suke.
Ƙarshen magana kuma ina son tambaye ki, wai yaya wannan yaron saurayinta?
Yana nan. Ana son magana da shi.
Eh, ai mun yi magana shi ma, kuma na ɗan yi bincike a kansa. Yaro ne mai hankali, kuma mai asali, kuma dama abin da ake buƙata ka baiwa ‘yarka yaro mai asali, mai kuma ilimi, mai kuma sana'a yi, wanda kuma zai riƙe ta amana, ya kula da ita, ya kula da kuma iyayenta. Ko ba haka ba?
Haka ne.
Shikenan, ki ci gaba da yi mata nasiha, kuma ki ci gaba da yin haƙuri.
To.
Ni zan je kasuwa.
To shi kenan, Allah ya kiyaye.
Sai na dawo.
Sai ka zo.
Sannu ko? Allah idan ba za ki damu ba. Na ga dai akan hanya yake. Kuma dai ba mutuncin ya mace bace a tsaye da ita a akan titi. Idan ba za ki damu ba, me zai hana mai canjin number?
Suna.
A wace unguwa kike?
A nan baya nake, gidan Malam Ibrahim.
Nan bayan layin nan? Ko me sunan naki?
Suna na Ruƙayya.
Ruƙayya. Gaskiya ne. Sunan naki yayi daɗi.
Ni wa zan samu zai je ya kira min shi? Inna lillahi.
Salamu alaikum.
Yau alhamdulillah, Allah na gode maka. Ina wulakantaccen ɗanka dan shi na zo nema yanzu. Na rantse da girman Allah ka gaya mishi idan bai biyan haƙƙina babu irin rashin mutum da ba zan iya tata mishi ba. So da zai ni da haƙƙina ya hana ni saboda na zo dama na ji an da na zo nan na same ka. Dan haka idan ya zo sai ka faɗa mishi ya zo ya biya ni haƙƙina da biyan haƙƙina ko babu irin wulaƙanta da ba zan muku ba. Daga kai har shi ebe muku albarka zan iya kai yanda nake so.
To,
'Yata, ban san bashin da kike bin sa ba.
Kuɗi na zai bani.
Gaskiya ne wallahi, gaskiya ne. To yanzu abin da za a yi, tunda baya nan kuma ni ne ubansa, to ina da damar da zan iya fansar ɗana a wajenki.
Kana da shi mana, ba magana ta kuɗi ba ce? Ina nan dawa kamar karɓa zan.
To shi kenan. Nawa ne kuɗin?
5,000 ne, 5,000 ne. 5,000 ne alalo aba.
A 5,000.
To, ka fanshe shi dan wallahi da na kwikuya mai rashin mutunci. Dan na mai ni suka kai ƴar bariki ce.
‘Yata zo mana. Kin san kalmar da kike nufi ko da kika ce ke ƴar bariki ce? Haba ‘yata. Yaya kina ƴar musulmi, jikan musulmi, wacce aka haifa a cikin musulunci, wacce take furta la ilaha illallah Muhammadur Rasulullahi, wacce duk inda ta kai a duniya tana buƙatar rahamar Ubangiji. Yaushe za ki ɗauki wannan suna ki gaya wa kanki? Wannan kalmar da kika faɗa, fitowa fili fai kike yaƙi, kike gaba da Allah, kike nuna cewar kin isa in yi sun akwai abin da za a yi miki a miki. ‘Yata, abin da nake so ki gane shi ne, akwai wani hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa kullu ummati mu'afa, kullu ummati mu'afa illa al-mujahirin bisu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk al'ummata abin yi wa afuwa ne, abin yi wa rangwame ne, sai waɗanda suke bayyana saƙo irin aikin da suke yi, suke terere da shi duniya take sani. ‘Yata, in kin kula kina cikin wannan. Abin da kuka yi da ke da ɗana a ɓoye kuka yi, wanda isa ne kawai sarkin ku da ya halicce ku shi san abin da kuka aikata. Amma gashi kin ɗauko abin kin zo cikin duniya kina tallatawa. Yanzu in akwai gida uku a tsakanina nan, kowa yana jin abin da kike faɗa, wanda duk zai gilma ya ji abin da kika faɗa. ‘Yata, abin da kika yi kanki baki yi kanki daidai ba. Ko da za a aikata ba daidai ba, kamata ya zama ana aikata ba daidai ba, ba a so a ji a zuciya, ba a so. Ko da za a aikata ba daidai ba, bai dace a fito fili a duka alfahari ana fangima da saɓan Allah ba. Wallahi tallahi, wallahi tallahi, babu zunubin da zaki je wa Ubangiji da shi in kin duba bai yafe miki ba. Amma zunubin mutum ya riƙa takama da ina saɓan Ubangiji, wallahi in mutum ya mutu bai tuba ba, babu shakka sai Allah Ubangiji ya kona shi. Yanzu kuma kina da dama, akwai ragowar dama, ban miki magana akan ɗana ba, akan ki nake magana yanzu. Kina da dama da zaki yi wa kanki kiyamar laili. Mace ce ke, wannan rayuwar da kike gani muke cikin ta yanzu, sittuna aw sab'una ne, yan kaɗan ne suke tsallakawa. In kin kula kuma ke ya mace a rayuwarki, in ma zaki shekara 60 a duniya, takaitacciyar rayuwa ce, kwata-kwata amfanin rayuwarki idan an auna ba zai fi na shekara 30. To yanzu gaba ɗaya duk inda kike baki fi shekara 25 ba. Me zai sa ba za ki abin da za ki taimaki kanki ba yanzu? Me zai sa ba za ki abin da za ki taimaki addininki ba? Me zai sa ba za ki abin da za ki taimaki iyayenki ba? Na tabbata duk inda iyayenki suke suna buƙatar su ganki a kusa da ke kina taimaka musu ko da kwanciyar hankali ne. Amma abin da nake so da ke, wannan magana idan na saba miki, da Allah da Annabi ki haƙuri.
Shikenan. Baba, na gode, ga nan kuɗi.
Wani ai na baki.
Da Allah karɓa, ba matsala.
A'a, ba komai.
Shikenan, na gode. Allah saka alkhairi, sai anjima.
Malama Rukayya, gaskiya na yi mamaki da na kira wayar lambar da kika bani na ta shiga kuma har kika ɗaga.
Ai da ba zan ɗaga ba da ba zan baka ba.
Gaskiya ne. Again kuma kwatancen da kika yi mun, ina zuwa ina tura yaro aka ce kina zuwa. Shi ma na yi mamaki sosai da sosai.
Haka ne, ai da ba na so ka zo da ba zan kwatanta maka daidai ba.
Gaskiya ne. Kin san irin ku fa wahala suke saboda ba ku da yawa a cikin gari. Shi yasa nake ta mamaki.
Duk wannan kwatancen da kika yi min kuma na zo na samu haka ne.
To me yasa?
To ya kamata a ce na sanar da ke dalilin zuwa na wajenki. Don na tallata hajata a gare ki. Allah ya sa dan samu karɓuwa.
Shikenan, ba matsala.
Da gaske?
Da gaske nake.
Mala Hassan, ka sa wancan rabin bulo ne fa, ba ɗaya ba ne fa, ka tura shi. Ah, ‘yan mata? Sannu, ya gajiya? Ya ina zuwa haka kai, amma fa kin kyau fa. Waye sunan ki da Allah? Safiya? Ai, Safiya ba dan ana aiki ba wallahi yau ɗin nan fa ina tunanin da sai na yi rakiya. Amma wallahi Allah, kuma in dai ba ki damu ba ina son mu ɗan tattauna. Dan saboda akwai harka, kin gane? Eh.
Me na sani ya ci balle ba mu ƙasa.
Ki sani fa Hajiya Safiya kike, wato ni ba wai kin ga wayancan su ne leburorin fa, ba wai ni ba ne, ni injiniya ne. Ogansu kenan, ma'ana ni ogansu ne.
Wai kai ne ogansu?
Eh, ni ne ogansu mana.
Ka ga dama.
Ai duk inda kika ga magini na ai harka ce ta kuɗi, akwai garin ku.
Kake magana.
Ko yawwa, to shikenan ai.
Su kake magana.
Yanzu kin gane tunda na ga yanzu Safiya, ai ina tunanin yau aza yau za ku tsohon ku aiki za ku yi, ni fa aiki na yau aiki zan yi. Dan na gama. Yanzu ya za a yi to Safiya yanzu kin gane? Ya za a yi yanzu ne magana.
Kai nake so.
Shine ai kin gane Safiya? Mu je mana ko ɗan man nan dai ɗan da kuke shafawa karo blin ne ko karo white ne, sai a ɗan baki wani ɗan karo white ko tunda dai kin ga har kin amince da sauransu. Ko nawa ne ni mai iya baki ne oga ne.
Shi kenan ba matsala in dai haka.
Yawwa, to ai kai yau ma na zan kuɗin ku na kwana uku nan ba ne ɗan shiga daga ciki. Hassan ka tusa in oga ya zo ka ce mar ni na fita zan je in dawo saboda kada ya shigo min cikin gida. Kar fa ku bari, kar ku yi wasa ɗora wancan bulo ɗin ina zuwa. Safiya, Safiya, kai Safiya, Allah miki albarka. Allah miki albarka Safiya. Gashi riƙe wannan yanzu Safiya. Yanzu kin gani abin da zaki. A'a, ki riƙe mana.
Kar ka ga na anshi wannan fa next time fa zan anshi wannan haka.
Na yadda akwai sa aikin gane yanzu kaman jibi saboda kin ga yanzu kuɗin sa'azan ne na kwana 3 amma ba matsala tunda akwai wani kuɗaɗe ki bi ta nan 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 ki shiga ta can wancan layin.
Da inda na hito ke.
Eh, sai ki zagaya akwai layin da ya bi baya kawai sai ki miƙe abinki shikenan yawwa.
Eh. To shi kenan. To sai mun haɗu.
Aha, a gaida gida. Kai Safiya, Allah miki albarka. To fa wala zan ku yi aiki.
Aisha. Ni dai ga alhamdulillah na gode Allah tunda wani ma dai ma yake bai samu ba ko ba gaskiya ba. Ni kuma alhamdulillah Allah ya azurta ni da ke, kin san kuma cewa ke kaɗai na mallaka a duniya. To shine dalilin da yasa Aisha ba zan iya aurar da ke ga wanda ba kya so ba a rayuwa, saboda ba zan so in ƙuntata miki ba.
Gaskiya haka ne Umma. Daidai gwargwado kina kula da ni yadda ya kamata. Dan tunda Allah ya wa Abba na rasuwa, ban taɓa kukan ne na nemi wani abu na rasa ba. Sai dai in ce Allah ya saka miki da mafificin alkhairi ya sa miki a aljanna.
A'a, Aisha na gode, Allah ya miki albarka, kuma kuka in Allah ya yarda ba za ki yi kuka na rashin mahaifi ba, in dai ina raye.
Na gode Umma na. Kin san wani abu? Wallahi Umma kin ga tun mutuwan Umman Sarƙaya wata 5 kenan. Har yanzu ba mu sake haɗuwa da ita ba. Tun da suka bar unguwa.
Gaskiya ne, tabbas Rukayya tunda ta bar unguwar nan ba ta sake zuwa ba. To amma shi zumunci kin san an ce a ƙafa yake, kuma duk wanda ya yi shi zai samu lada. Saboda haka ki samu lokaci ki shirya sai ki je ku gaisa. Wataƙila rashin zuwan Shi ne yasa ita ma bata yi tunanin ta zo ba, tunda suka tashi babu wanda ya je ya bi ta a unguwan nan. Kin ga ko za ta iya tunanin cewa ai ita da ta tashi ita ya kamata a bi a ga inda take. Ki shirya ki je, in kika je watakila zuwan ki zai sa ita ma ta zo.
Allah ya yarda zan sa lokaci.
Ki shirya duk lokacin da za ki je ki gaya min. Sai ki shirya ki je ki dawo, kin ji ko?
To shi kenan.
Allah ya miki albarka.
Lafiya lau. Babana, ina ka je tun jiya?
Ina shago.
To, shagon shine gidanku. Tun jiyan nake neman ka. Har kawowa yanzu gashi yanzu azahar ta kusa. Nake neman ka ban ganka ba sai yanzu ka shigo gidan. An gina maka shagon ne don ka riƙa kwana a ciki?
A ina shago da yake akwai abokina suna maulidi a gidansu. Sai na je kuma sai muka yi dare.
Kai, kai, ka fita daga cikin idona na gaya maka. Ka fita daga cikin idona na gaya maka. Wato babana, irin abin da za ka shirya miki, irin tonan sililin da za ka yi kenan a cikin rayuwarka. Allah Ubangiji da ya halicce ni ya halicce ka, shi ne shaida akan cewa duk wani haƙƙi da ake ba wa ɗa, babu irin haƙƙin da ban baka ba. Babana, ka sani a duniya ba ni da wani ɗa in ba kai. Kai kenan ya rage. Kai na ɗauki amanarka. Na ɗora a kaina sai na sauke kamar yadda Ubangiji ya ɗora mu. Na koyar da kai karatu. Na sama maka matsuguni wajen sana'a. Nake yunƙurin in gama da kai in yi ma aure. Amma ka rasa irin sakamakon da za ka yi min da shi. Sai ka ɗauki martabata da ƙimata ka ɗaga ta a hannu kana talla da ita a cikin unguwa.
Zan gyara Abba, amma ni na san ba haka nake ba. Kawai mutane ne suke so su haɗa ni da kai. Ka yi haƙuri, in Allah ya yarda ba zan ƙara ba. Na gode.
Ah, Binta, duk da dai gashi Abdul bai zo ba, duk da wayar da ne masa, amma muka dawo gidan nan har yanzu bai zo ba, in na taɓa yi sai ya ce zai zo.
Na?
To kuma gashi wannan magana ta wannan yaro Jamilu da wannan yarinya. Menene shawararki a kai?
Shawara ta, Alhaji, shi ne. Amma kar ka ga kaman ko da wani abu haka. Kamata ya ai ni dai a tunanina.
Na'am.
A je a yi gwajin jini saboda addini ma ya zo da haka.
Ito gaskiya ne, saboda shi zamani ne ya zo da haka, kuma a haƙiƙa awon jinin nan yana da fa'ida, tunda addini ma ya faɗa. A je a auna tsakanin manemi da wacce ake nema, don a tabbatar da lafiyarsu. Ba wai kuskure ba ne, magana ki gaskiya ne, ba komai, sai a yi hakan. Za mu ba shawara akan a je a yi awon jininsu tsakanin shi da ita. Saboda kan wani ɗaya daga ciki ya zamanto cewar yana da wannan cutar zamanin. Ai ba don komai ba ake haka. Don dai a tabbatar da lafiyar mutum. Tunda abin da addini ko ya ce, kaga baka da wani jayayya, baka da kuma wani musu, ko? Shikenan, haka za a yi. Allah ya sa mu dace.
Rukayya, abin da nake so da ke, wannan gwajin jini da na ce a je a yi, ba wai na yi ne don ko ina zargin ki ko kuwa don da wata matsala ba. Na yi ne saboda kin san matsalolin nan na rayuwa. Shi ya sa na ce ki gaya mishi a je a gwada jinin ki, shi ma a gwada.
Haka ne Umma. Dole na yi miki biyayya a matsayinki na mahaifiyata. Tun kafin mahaifiyata ta rasu, ta jaddada min da na bi ki na bi ki kuma na miki biyayya. Kai, amma akwai abin da nake tunani.
Na me kenan?
Ba na so in damu Jamil akan maganar test ɗin nan, tsoro nake kar ya fasa.
To ai ke ma za ki mishi ne yanda zai gane, yanda zai fahimta, ba ya gane cewa ko kina zargin shi ne ko wani abu, yanda zai gane haka za ki mishi.
Shikenan, zan ci gaba da nuna mishi gaskiya har ya gane.
To shikenan.
Ya na ga kin fito ranki a ɓace?
Wallahi wata ƴan matsala ce. Wai babanmu ne yake maganar sai mun je asibiti an mana test ɗin jini ni da kai.
Sai an yi mana test. To wannan ai rashin yadda ne. In ba rashin yadda ba kamar ni a ce ma sai an gwada jini na ma.
Ni ma dai abin da na gani kenan ne sai an wani je asibiti an yi test ɗin jini.
Wannan kawai wani salo ne aka fito da shi kurin ta hanyar nuna mun a kore ni.
Ba haka suke nufi ba, kawai dai suna magana ne kawai addinin musulunci ma ya yarda in za a aure a je asibiti a yi test, makamantansu dai.
Haka ne, addinin musulunci ya halatta a yi. To amma ni yanzu ai ana gani na ai ba sai an wuce wai za a yi wani gwajin jini a kaina ba. Eh?
To, Allah dai ya kyauta. Za a san dai kawai yanda za a yi.
Ai kurin abu ɗaya za a yi. A bar batun wani gwajin jini, kin gane? Tunda muna son juna, kawai a sa mana rana a yi biki. Amma me wani abun gwajin jini?
To shikenan. Kar ka samu matsala.
Yawwa.
Allah ya yarda za a bari.
To shi ne. Amma wani batun gwajin jini, muna tare da ke ai ta ƙare.
Wallahi ni ma dai abin da na gani kenan.
To me labari yau me kika tanadar mun?
Kawai wallahi labari ai yana hannunka.
Gaskiya na zo miki da labarai da dama. To amma faɗa min wannan maganar gaba ɗaya. Kin sa gaba ɗaya.
Kar ka damu da wannan abu.
Rukayya!
Na?
Zo mana. Yaya kuka ƙare tsakaninku da ke da wannan saurayin naki?
Eh, na gaya mishi, amma gaskiya ya bai nuna amincewar shi ba.
To ko tabbas sai an yi awon jinin nan, sai an yi gwajin awon jinin nan. Don in gaya miki, tun da addini ne nuna mana haka, mu ba za mu ƙi magana Ubangiji ba, mu bi maganarsa ba. Muddin muka bi maganarsa za mu haɗu da ɓacin rai. Lalle sai an je an gwada jininki an gwada jininsa don mu tabbatar da gaskiyar al'amarin. Mu san waye da yake da lafiya, mu san wane waye bai da lafiya, ko kuma dukkan ku ya zama cewa kuna da lafiya. Ba zai yiwu ba.
Haba baba, tunda ya nuna baya so kawai ka ƙyale shi, ni fa ina son shi yana so.
Ke! Kake kawo wata magana ta shashanci. Zan ƙi magana Ubangiji ne ko kuma ƙi magana addini ne in bi son zuciyarsa da son ransa. Dole ne sai an yi wannan gwajin jini don in gaya miki. Duk da san da kike masa sai an yi wannan awon jini, sai an yi gwaji. Tabbas don in gaya miki. Tashi ki bani waje. Sha sha sha. Sakariya. Har yaushe za mu bi ra'ayinsa mu bar ra'ayin Ubangiji? Ba zai yiwu ba.
Alhaji, an yi lafiya?
Wallahi lafiya kalau, kalau san da zuwa. To dama abin da yasa na zo gunka, akwai wani abokina ne wanda ka taɓa ba aiki. So dama abin da yasa na zo gunka, akwai wani abokina ne wanda ya taɓa baka aiki. Kuma ya ce aikin da kai ya mushi. To saboda haka na ce ni ma ina da ɗan wani ɗan ƙaramin waje na da za a yi min aiki. Saboda haka na ce bara in zo in same ka na ganka mu yi magana, in ya so sai in karɓi lambar ka sai in kira ka tunda ka ga yanzu ma magariba ta.
Ko da zuwa gobe da safe ne zan kira ka, sai mu je ka ga wajen, sai na gaya ma ga abubuwan da za a yi, sai mu yi lissafi, sai na ga zan baka, sai na baka.
Okay, complete building ne?
Na'am?
Complete ne za a
Eh, an ɗan fara shi, an gewaya haka, to amma cikin dai babu.
Okay, an ɗan fara post.
Eh.
Okay, to shikenan, ba matsala insha Allah.
Yawwa, to yanzu sai ka sa min lambar nan. In ya so kaga sai mu kira ka. To ya shiga.
Sunana Alhaji Hassan. Insha Allah dai duk lokacin da ka same ni, a rasa baya aiki daidai ne lokacin da zamu yi, amma insha Allah za mu.
To ba matsala.
Dan mu muna aiki mai kyau. Allah
To shi kenan. To na gode sosai ba.
Na gode.
Ba damuwa, za ka ji ni.
A to.
Zan kira ka insha Allah. Zan kira ka. Na gode sosai.
Masha Allah. Dan na ɗan kwan biyu wa ɗan abu nan ba. Kaga yanzu Alhaji in ya bada wannan aikin, ina da appointment ɗin Maryam, ina ga ita za a yi aikin nan. Daidai ko za ta shigo mu. Amma dai ita ma yanzu wannan sa ta a shafi ina ga zai iya.
Albarka. Lafiya lafiya ƙalau. Alhamdulillah. Ya manya. Madalla. Ice ko taimaka bayanin magana da muka yi da ita.
Maganar me fa?
Magana cewar gwajin jini.
Gwajin jini kuma, Abba?
Shi ne don addini ne ya nuna haka. Kamar yadda muka ji malamai suna faɗa. Idan za a auratayya ɗin nan, a ɗauki jinin mace, a ɗauki jinin namiji, don a tabbatar da lafiyarsu, saboda wannan cuta ta zamani shi yasa ake haka. Amma kuma a yanda bayanin ya zo, sai ka nuna cewar kai ba za a gwada jininka ba. Ko?
To ni lafiya ta ƙalau.
Amman da maganarka da magana addini.
Amin wa alaikum salam.
Ina wuni?
Lafiya ƙalau.
Sannu da
Hajja Safiya.
Ya kasuwa?
Alhamdulillah.
Sannu.
Ha, to me kai kuma zaka fita? To ai ba baƙuwa wace Safiya. Ke Safiya, ke Safiya, matsala ta da ke guda ɗaya ce.
Ƙila bai taɓa gani na ba. Menene kenan?
Kullum in kika zo gurin nan ko mu haɗu da ke a hanya, ina gaya miki ki zo a yi harka. Amma gaba ɗaya idan na dole sai an buɗe miki abu ne free an nuna miki.
To rashin fahimta na ne. Ba fahimtan ka ba ne, ban fahimce ka ba. Amfanin zunubi goma. Ba wuce fa alalen gero ce in ka iya.
Eh, gaskiya ne.
To in baka iya wata saɓe maka. In ka saki aljihu amma baka iya, to ta ya za mu fahimci juna?
Haba Safiya. Wayannan kayan da na zuba duk dan me na zuba su? Duk saboda irin ku yayi.
Ko? To in dai haka za mu fahimci juna.
Don haka wannan ba wata matsala, baki da wata matsala.
To shi kenan, za mu fahimci juna.
To yanzu zan kwatanta miki akwai wani gida mai milk ɗin gate. Kina ji na ai? Yanzu bari in sauka in kwatanta miki. Yanzu sai in yawwa. Ha.
Sai yanzu ga dawo. Ban ka tsoron Allah.
Kai abokina, a ganin sai yanzu ko?
Gaskiya ga ke sai yanzu. Ake amma gaskiya ga tsoron Allah.
Me?
Ji tsoron Allah.
Na ji tsoron Allah me na yi?
Bai kamata ba gaskiya. Amma ba na.
Ba ka ji ana cewa yi komai da lokacinsa? Mutum ya yi abu akan lokacinsa? To wannan shine. Je ka. Ni ma yanzu rufewa zan yi. Yawwa.
Abokina, sabga aure ba wasa ba ce gaskiya. Ya kamata ka san dai abin da
Gaba ɗaya, wallahi tun da lamarin nan ya zo gaba ɗaya bana jin daɗi. Komai sabgogin gaba ɗaya yayi yawa.
in tambaye ka. Yanzu dan Allah, Aka yi iyayen yarinyar nan suka amince. Ka san dai ni na san komai. Na san kuma halin da
Dan Allah ni duk ba wannan ba. Ka san ni yanzu me a gabana? Maganar gidan hayan nan.
Idan magana gida ne kakka damu. Akwai abokina mai adashi. Dan suna harkar filaye. Na san gidan da za a sama ma ba zai gagara ba. Dan da haka ma ni fa da ciwo ma fa har tallan masallaci na je na kai musu.
Tallan masallaci ka kai mai?
Eh mana.
Masallacin da ya zo a ɓangaren ka?
Masallaci da aka ba na magada ne na je na kai tallan su wallahi haka.
Amma kai ka fi kowa ma wallahi.
Ah, ban fi ka ba.
Wallahi Allah ka fi kowa.
Na ce, wai yarinyar nan har yau bu ƙara haɗuwa da ita ba?
Ita wannan Allah ya tuba tun lokacin da muka kiliya da kai. Har yanzu ban ƙarasa a mun haɗu da ita a wajen awo. Na fito da sauri kuma ban ganta ba gaba ɗaya. Ita wannan ai dole sai na bibiye ta ba. Wallahi Allah sai ta gane shayi ruwa ne.
Kai wadar kanka. To kawai ta da kace min fa kun haɗe ita ba kai mata magana ba?
Ne mata magana bata ga wancan ba, amma ita kun jo ne ita.
Ita ma ɗin?
A to kuma mu kai ma ka sani.
Gaskiya abokina baka kyautawa. Wallahi ya kamata ka kiyaye. To ba nan ba, ni yanzu zan yi ƙoƙari in je in nema ma mai adashi in ya so hai gidan nan in an samu karkare ta. Amma fa ni fa bikin ka fa gaskiya ina ji ma tsoron abin da ka je ka zo. Ba zan ɓoye ma ba.
Kar ka damu in dai wannan ne. Allah ya bani da wata matsala. Kawai ɗaura za yi.
Akwai ƴan bariki ya. Gaskiya ya kamata ka kiyaye. Baka da dama abokina.
Na akwai wanda suka fi mu. Kurin kai dai tamu kake gani.
Ko a waya zan A ina za mu haɗu yanzu?
Shi kenan abokina. Yanzu kurin mu haɗu in an jima da yamma. A nan ka zo shago na kurin.
Babana, na ga bayan mun gaisa da kai kuma ka zauna ka yi shiru. Kai baka tashi ka tafi ba, kai baka ce wani abu ba. Da wata magana ne?
Eh, akwai abin da yake faruwa Abba. Dama kamar yadda na ma bayani tun wancan satin, gidan da nake zuwa. To shine na ga sun matsa akan in faɗa muku a tura a yi magana. To shine na ce yau in Allah ya yarda zan yi ma bayani akan sun matsa cewa a tura a yi maganan nan.
Gaskiya ne za su buƙaci a tura a yi magana, saboda duk inda dattijo yake mutumin kirki ya ga an zo wajen 'yarsa sau ɗaya, an zo wajen 'yarsa sau biyu, to wajibi ya tuntuɓa ya ji abin da na yi ne. Wannan daidai ne abin da suka yi, ba su da wani laifi ne a wajena. To amma kuma abin dubawa shi ne, da ni abin da na ƙullace buri a kanka, kamar yadda Allah Ubangiji ya bani dama na tarbiyyantar da kai, ya bani dama na nema maka sana'a, to auren ma so nake yi ka yi shi, amma ya zama inda za ka zauna da iyalinka kana da matsuguninka naka na kanka. Ni wannan shine buƙatata.
Eh, haka ne. Akwai wani abokina da muka yi maganar da shi. Sai ya ce insha Allahu zai yi wa wani mai adashi magana. Da yake yana nemo irin gidan hayan nan. Ya ce to za a sama min gidan haya mai kyau in Allah ya yarda.
To babana, ita haya a shari'ar addinin musulunci ba haramun ba ce. Idan ta kama sai mutum ya yi haya sannan zai zauna da iyalinsa ko zai zauna shi kaɗai, to ba laifi ba ne mutum ya je ya yi haya. To amma dangane da abin da ya shafe ka ko ya shafe ni, ina ganin kamar akwai gajiyawa ko kuma raina ba zai so ba. A ce zan aurar da kai, kai kenan ɗana ƙwaya ɗaya, amma a ce sai dai ka zauna a gidan haya. To gaskiya wannan a wajena kamar akwai gaira, ko da yake dai in hali ya kama ɗin in an yi hayar ba laifi ba ne a yin hayar. Ai ka gane ko? To amma abin duba shi ne, tunda dai sun buƙaci a yi magana auren nan za a yi, kuma maganar haya ka dakatar da ita. Tunda dai gidan nan tunda mahaifiyarka ta rasu yake gashi nan. Ni a wajena abu ne mai sauƙi in hali ya kama in baka gidan ka zauna kai da iyalinka. Don in cika wannan tsari da addinin musulunci ya ɗora min a kaina na in yi maka. To amma kafin a je ga wannan tsarin, ina son yi maka karatu irin na baya. Karatun zan yi maka shi ne, Ubangiji shi ya san sirrinka, shi ya san ni ban san abin da ka sirrinka ba. Ubangiji shi ya san baɗininka, ni ban san abin da baɗininka take ciki ba. Idan Allah ya sa Sabgar da kake kanta mara kyau ta baya ka barta. To fallahi alhamdu. Idan baka bar wannan sabgar da kake kanta ta baya ba, to ka zo wajen da ya kamata ka yi ƙaura ka haƙura kai. Saboda wataƙila ko ma rashin iyali ne yake janyo maka haka. Kuma yanzu nauyi ne zai hau kanka. Na wata ce a gida ka ajiye ta take jiranka. Ka kula sosai. Duk lokacin da na yunƙuro nake cewa ka zama mutumin kirki, nake cewa ka karɓi da matan banza, sharruka da haƙari da yake cikin neman irin matar da ba halalinka ba, Allah ya yawa da su ba za su lissafu ba. Na ma gidan duniyan nan kawai, ballantana na lahira. Dan da mutumin da yake neman matan banza zai san Ubangiji abin da ya tanada masa gobe alkiyama, wallahi ba zai taɓa sauraron matan banza ba. Saboda fata na dai Ubangiji Allah ya gyara mana ni da kai gabaki ɗaya. Kuma hakan ya kamata mu ban maganar, insha Allahu idan abin ya zama la hawla wala quwwata sai an yi kafin a yi ginin, to shikenan ka iya zuwa nan sai ka zauna.
Shikenan. Bara in shiga ciki.
Yawwa.
A ta injiniya, ta injiniya.
Malam, ba abin da ya kawo ni baki na. Asirinka ya gama tonuwa. Saboda ni na tabbatar babu wanda zai yaɗa mun wannan masifa na kai kaɗai ne. Da ka saboda na je asibiti an yi test ina da HIV.
Wani masifa?
HIV. Kuma na san kai ne zaka samu wallahi.
To ba ke kina nufin cewa dawon baki sani ba?
Na sani zan kawo kaina ne? Ai ba zan kawo kaina ba.
To ai ke ne na 19 kenan ai.
Sha.
A kuɗi wasa ne? Oh mamaki.
19.
Ki daina irge, ai wallahi na lashe takobin cewa ba lalle ne in tafi ni kaɗai ba. Kin gane? Ba ni kaɗai zan tafi ba.
To dakata ban maka musu ba. Tabbas na yadda ina da shi. Amma ka sani fa tallaka bani. Don wallahi na dinga yaɗa wa kowa kenan sai ya mutu. Hatta Anas Arkawa ai dan uwanka ne, yana masifar sona ina guje mishi ne, amma na rantse da Allah har shi kai bari in ce maka ba Anas ba. Tun daga gyatumi da gyatuma zan fara lissafi sai ta je
Ke dakata dakata. Bari in gaya miki kuɗi ne fa, ni injiniya ne, saboda haka dole ki bi abin da nake so. Don haka na gaya miki zuwan nan maganar koma mene ki haƙuri, kin gane? Za mu je asibiti, mu je a ɗora kikan magani kamar yadda injiniya ne kin sani, nan sa ki a tinta rufe.
Kuma dan na sha ka cutar da ni sai ka ce mun baka da lafiya. Sai an haƙura da kuɗin.
To ya zaki?
Lalle ne ci kuɗin?
To na yaushe yanzu kan dai yanzu abin da za a yi ya kamata ma mu koma ciki mu dan abu nan ko?
Allah ya sauwaƙe. Wallahi Allah ya ko nawa zaka bar na haƙura. Wallahi na haƙura. Bani da masifar da take ciki na.
To iya haƙuri mana.
Sababbin ni ma sababbin customer samu in je ta yaɗa musu.
To ba matsala, mu dai ta injiniya.
Amma ni gaskiya ba wallahi da ka ga wallahi sai na ce ka sa roba. Allah sai na ce ka sa roba. Wannan zalunci ne.
To ya za a yi injiniya mai kuɗi?
To kuma idan kana da kuɗi kuma sai ka dinga zaluntar mutane ko.
An tafsa ina wuni?
Lafiya ƙalau, an wuni lafiya. Lafiya lau, ya makaranta?
Wallahi alhamdulillah.
Kun ji yadda mu ba kya zuwa wajen mu ko?
A'a wallahi.
Mubarak. Wannan wani irin bazata ne kai mana kuma sai a taho ko ƴar wayan nan a bugo a ce za a zo ai sai a yi muku wani abin daban ko?
Wallahi cewa ne ba zan gaya miki ba sai dai ki gan mu bagatatan kawai na shigo. Daman na ce ni ba zan sanar da ke ba. Yanzu ma wani gun za mu wuce na ce kawai mu fito in mun gaishe ki mun gama mu wuce.
To amma in banda abinka ai ba saboda kai za a shirya komai ba, saboda ita Hafsan nake magana ko?
Wai uncle in tambaye ka. Na ga tun da ka zo kama kake ta haɗa min rai da fatan dai ba laifin ma.
To kuma yanzu Aisha idan laifi kika yi mini ba zan iya gaya miki ba ne? Ba zan iya jibgar ki ba tukunna ko kuma a'a in gaya miki ga laifin da kika yi mini? In laifi kika yi min ai ko kula ki ma ba zan yi ba. Ba abin da kika yi mini ko ɗaya.
Yanzu ke saboda Allah da Annabi Aisha kamar ba a koya miki sai dai ki cika su da surutu ko ruwa ko biki ɗauko kin kawo musu ba.
Wallahi ɗaukin ganin an ta Hafsa ne bari an tashi.
Ba sai kin ɗauko ba.
To ke An banda abinci ma yanzu.
Ɗan uwa nan gida ne.
Ati wani yarinya ta isa da karuwa. A gidan nan ina ne ba zan ina zuwa zan baka ɗan zan sha abu ko zan ci zan je ci zan ɗebo ni ci ɗiba ci. Kuma ai ba bako ba ne.
To ai dama ba kai ce ta kawo ba. Ita Hafsan za a kawo. Kai dama ai dan gida ne kullum kana nan fa.
To Umma ni ma ai anti ni ma ai yan gida ce.
To shi ke da Hafsa. Ba matsala shi ke. Amma dai gaskiya ba a kyauta mu ba da aka zo katsan sai dai in ga ku.
Ai yanzu ma wani gun za mu wuce na ce mu biya tukunna zan kata na musamman ta zo ta wuni ta zauna ni in tafiya ta.
A sai dai ta kwana.
Eh, to ba komai.
Duk da ka sake kawo ta sai dai ta kwana.
To ba komai. Ga Aisha nan ya ce ta gida.
Saboda haka duk da aka ce za ki sake dawowa nan gidan dama ki shirya da sanin ki kwana za ki yi.
To shi kenan ta yi ba matsala.
Yawwa.
Kuma inda kake so ka yi.
Mubarak, Abin da ya sa na ce ka zo dama wata magana ne ce game da Sadiq abokinka wanda zai auri yarinyar nan Rukayya ƙawar Aisha.
An ce aka yi.
Ina nan a zaune Umma mai kayan koli ta zo take bani labari wai an ce yana neman neman mata. Shine na ce bari in kirawo ka in ji daga gurinka.
To ni dai wallahi anti ban san wannan magana ba. Kuma ban taɓa ganin sa ba. Kin ga ko ba zan dorar da wani abu akan lamarin ba, wallahi ban sani ba.
Haka ne. To amma ka san cewa Sadiq ta hannunka ya biyo yake neman auren yarinyar nan. Yawwa, rigar mutuncinka ya shiga, iyayen yarinyar nan za su ba shi yana. To kaga ko tun da aka faɗi wannan maganar dole ne ka tsaya ka sa ido a kai. Ka lura ka ga irin abin da ake faɗa da gaske ne ko ba da gaske ba ne, saboda ka san idan abin ne ya tabbata fa aka yi auren nan to mu ma fa za mu shiga ciki.
Gaskiya ne. In Allah ya yarda iya gwargwadon iko yanzu ma in ban sa ido ba to yanzu zan sa. Zan dudduba duk abin da ya faru, in ma na ga da wani matsala to zan zo na gaya miki ko menene. In Allah da iya iko na zan sa ido akan lamarin saboda aure ba a yin sa da wasa.
Gaskiya ne.
Eh, aure ya wuce wasa.
Ƙwarai da gaske. To da Allah abin da nake so kai kenan dama shi yasa na kira ka.
Ba damuwa. Allah ya zan iya.
To shi kenan. Ba komai, na gode wa. Na gode. Tafiya za ka yi ka tsaya a kawo maka abinci ma.
In ya wallahi tafiya zan fasinjojin ne yake ga yanzu an zo ya shiga gaba ɗaya ba fasinja, yanzu ne za mu ɗan kaka abubuwa.
To Allah ya ba da sa'a. Allah ya ba da sa'a.
Dakata malam, zo ka. Dakata. A'a, to ka sallame ni mana. Magana fa nake maka kuma. Dakata mana, magana nake maka.
Ya.
Magana me?
Ya?
Wannan ki dawo ma yarinya ce sai wani bibiya ta take yi.
Ni ce ki dawo ma?
An gaya miki ki dawo ma.
Ba zan ga laifin ka ba, haƙƙi na zaka bayar.
Wani haƙi?
Wani haƙƙi? Wani haƙƙi ka sani? Kana ganin ko ka cuce ni ba ni ka cuta ba kanka. Ba ni ka cuta ba kanka cuta. Ba za ka fahimci magana na ba sai mun haɗu asibiti za a san magani.
Eh?
Me take nufi wannan yarinya?
Wajen asin magani. Kai za ka san abin da ka take nufi.
Magani.
Dan ka kowa sani. Irin abin da nake gaya ma kenan. Yanzu daga dukkanin alamu wannan yarinyar da take magana kuwa irin ta a wajen asibiti. Ta san me ta jaza ma. Sai ka ga wasu ziyarta asibiti a je a gwada. Me zan ma?
Abokina. Kai za ka taimaka min.
Ki taimaka ma da me?
Ka gaya min me take nufi wannan yarinya.
Sai ka je gurin likitan kamar yadda ta gaya ma, sai kun je kun haɗa a wajen cin magani za ka gane. Lokacin da nake baka shawara ka daina wannan ƙazamar rayuwa. Kar ka manta yanzu fa ka sami yarinyar da zaka aura. Ni ko menene ya shafe ka ba za a ji daga wani ba. Amma dan haka kai ma ka ɓoye sirrin. In ka tayar da kanka hankali zuwa ka ƙarami. Ƙarshe kuma mu je mu binne ka.
Wallahi shi ba zai yi ba.
Allah ka tafiya ta.
Kaga.
Barka da yamma, Alhaji.
Na zo na ga ka tsaya kuma ka yi shiru. Lafiya dai Alhaji?
To abin da ya bani mamaki, na ga na baka aiki. Kuma mutane suna zuwa suna gaya min cewa kana shiga da mata cikin watan. Kuma shiga da matan da kake yi, an ce min akwai wani lokaci da ka shiga da wata yarinya kuma da kuka fito ka ɗauki kamar kuɗi kana bata.
Ranka dai, ina tunanin anya ba injiniya wanda ina ga dai mai simintin nan ne dai. Akwai guntun balance ɗin ta ko? Ina ga shi ne fa.
Ni dai ba wani magana ne ma ba. Wani guntun bana duk ba shi na tambaye ka ba. Duk abin da kake yi a rayuwar duniya mutane suna kallon ka. Idan daidai ka yi, ka sani. Idan ma ba daidai kai ba, ka sani. In junan ka ɓata 'ya'yan mutane ko ka dinga zuwa kana ƙarya kana musu wani abubuwa, rayuwa ce. Duk abin da kai za a yi maka. Kuma abin da nake gaya ma, matsayin da Allah ya baka kana samu ana baka ginin gida ko wasu abubuwa ko su waye, amma kana fakewa kana lalata 'ya'yan mutane. To wallahi shawara nake baka.
Ni dai gidan da na baka aiki in ka shiga da mace ka je kai wani abu da ita, Allah ya isa.
Alhaji, wallahi tunda kake ban kwangila, wallahi Alhaji, ni ina tunanin ai kamar ladifi nake wallahi. Alhaji, ba na kula mata wallahi Alhaji. Shan ne ba Alhaji.
To ni dai abin da na gaya ma kenan. Idan ka ji ya ma amfani. Idan baka ji ba ruwanka. Shi yasa na ce zan same ka kuma zan ma bayani.
In dai wannan dai Alhaji zai kawo ka daina bani kwangilan gidan nan Alhaji, gwara ina samun ta ofis a gama ciniki a ɗan tura mata kuɗin ta dai Allah da wannan dai wallahi wallahi Alhaji wannan abu.
To ni dai ba abin da ya dame ni dan tafiya zan yi. Idan ka ji nasiha da nima duk abin da kai sai an ma a duniya. Wannan karatu ne ka sa shi a kanka. Idan daidai kai zaka gani, in ma sharar kai zaka gani.
Wallahi Alhaji ka san ba magana ne kawai. Alhaji. Mutane mutane mutane. Kai ba kiwon dabba ake ba kiwon.
Ke yanzu dan Allah banda abinci ina gaya miki magana amma kina nuna kamar cewa ba za ki yarda da magana ta ba. Ni fa shawara na zo na baki. Kuma mutumin da na ganki da shi a tsaye ba mutumin kirki ba ne. In kin ga yaran da ya bata ko matan da ya bata za ki yi mamaki. Amma ke kin ga yanzu irin ya zo ya miki kuɗi ba ko ya gaya miki wata magana kina tunanin kamar abin da ya gaya miki gaskiya ne.
Shawara? Wai wannan kana tunanin shawara ce dama? To in dai wannan ce shawararka, gaskiya ni ba ta yi mun ba. Saboda haka ni ba zan rabu da shi ba, in ma so kake in rabu da shi.
Shi yasa wata lokaci kuke ba da mamaki. Kuɗi yana jan ku kuna shiga cikin matsalar da sai kun shiga sannan ku za ku dinga da na sani. Wannan shawarar nake baki.
Ni ba zan rabu da shi ba, amma gaya maka.
To shi kenan. Dama ni na ɗauke ki kamar ƙanwata ne yanzu in baki shawara. Amma tunda ba za ki yi shawarar da nake baki ba,
Eh, daga yau ka ajiye na matsayin ƙanwata ka. In dai akan shi ne, ni fa ba zan taɓa rabuwa ma da shi ba, amma gaya maka.
insha Allah. Shi kenan. Ai haka ake so. Insha Allah kuma da idonki za ki gane gaskiya kuma sai kin yi kuka da idanunki.
Babu abin da zai same ni in Allah ya yarda, in ma baki kake gani.
Allah ba mu sa'a.
Eh, amin.
A ɗora daga inda aka tsaya.
Insha Allah za a ci gaba. Kawai ba wani cewa.
Na zo ganin likita ne.
A fita ya fita.
To, na ji daɗin fitar tashi ya samu. Wancan satin na zo ya yi min gwajin jini. Ya gaya min sakamako na. Ina tare da wannan cutar mai karya garkuwar jiki. Ƙanjamau. Shi ne nake so, dan Allah kai min wani taimako. Insha Allah za ka. Ina so ka rubuta min wani result ɗin ne wanda zai nuna bayan da wannan tabbacin ina da wannan cuta.
Kai ba likita ba, malam. Ai wannan aikin sai likita.
Ai shi ne za ka iya. Na tabbata da shi na zo na samu ba zai mun wannan ba. Taimaka min za ka yi. Ko nawa ne zan iya baka?
An dawo gaba da kuɗi kuma yi sai a abin nan ba matsala. Ba matsala. Ba matsala. Ba matsala. In za a abin nan.
Dama takardar na zo zan nuna masa sakamakon nan.
To, ai kaga haka. Yawwa, kin gani gashi, ga sa hannun likita da kuma stamfi da ya buga. Saboda haka al'amari ya yi. Ko, kamar yadda ya zamanto cewar kai ma ka kawo mana takardar shaida cewar an yi testin ɗinka, to mu ma yarinyar mun nuna maka kuma mun baka. Saboda haka wannan takarda za mu ajiye ta, idan wanta ya dawo sai mu nuna masa, don ba za mu yi abuwa tare da mun gaya masa ba. Ko ba haka ba? Ko Rabi, ko Binta? Shi kenan.
Shikenan, bara in je.
To.
Kin ga mai makeup ɗin nan na kira wata ta ce min tana hanya. Wai so nake ta yi ta ƙara so ka a African time ta zo ta yi ta miki kwalliyar nan kafin angwayen nan su zuwa.
Eh wallahi ai ita Sadiya matsalar ta kenan, in ta ce maka ƙarfe 10 tun ana da sai biyu.
Bari in ƙara kiran ta mu ji.
Ƙara gwada kiran ta ki gani. Shi ne kira ta.
Salamu alaikum. Ina umman naki take?
Tana cikin ɗaki.
Ko da ki dai na ɗan so mu mata bayani, amma bari in daɗa gaya miki. Kin san sha'anin aure cuɗani in cuɗe ka ne, kuma dole sai ka gani ka kau da kai, ka ji kuma ka toshe kunnenka, kuma sai haƙuri, saboda aure ibada ce. Ki zauna lafiya ke da mijinki. Abin da yake so ki bi so, abin da baya so ki fi shi ƙi. Ki dinga faranta masa, yi na yi bari na bari. Kin gane ko? Kuma kada ki yarda da tsogome-tsogome. Ƙawayenki su dinga zuwa suna kawo miki wasu tsogome na wasu maganganun da ba daidai ba. Kin fuskance da kyau ko? Da fatan Allah ya ba ku zaman lafiya. Allah kuma ya kaɗe fitina. Allah ya tabbatar da alheri a ciki. Kuma muna fatan wannan sha'ani da za ku yi na wannan taron jama'an na wannan fatin da za ku yi, a yi lafiya a gama lafiya. Tsakaninki da kowa ki fatan alheri. Ya zamanto cewa kowanne ƙawayenki su zo a yi abun nan lafiya ba tare da tashin hankali ba, ba tare da wasu munafunce-munafunce ba. Kin ji ko?
In Allah ya yarda.
Masha Allah. Yanzu zan koma shiga ciki in je in sada maman naki. Allah ya muku albarka. Ke ma kuma na ji ai abun naki ya kusa. To, Allah ya kai mu lokacin.
To yanzu Aisha, in dai banda abin Rukayya, me na ƙin yadda akan wannan abu da ake ciki? Wannan al'amari fa da ake ta fama, ba wani ake ba, ita ake fa, lafiyar ta fa ake kare mata ba da wani abu.
Wallahi Umma, wai ita tana la'akarin cewa kar a ce yayi test yayi tunanin cewa ko ba a yarda da shi ba ko ana zargin shi ne. Kuma wallahi kin ga abban ta ya rantse. Ya ce in ba a yi test ɗin nan ba ba za a yi auren nan ba. Na ce mata kawai ta bari ai Allah ya sa haka shine mafi alkhairi.
Yawwa, to wannan ita ce addu'a kawai. Banda dai abu ma na yara, na yarinta irin nata. Shi fa test ɗin nan da aka ce a je a yi, da musulunci da al'ada duk ya yadda. A musulunci a al'adance duk abin yadda ne a je a yi. Kin ga ba wai tunanin fa a ce wai ciwon HIV ɗin nan ake gudu ba, a'a duk ba wannan ba. Ko saboda 'ya'yan nan da ake haihuwa sikila, ai a je a yi test ɗin nan a duba a gani ko? Ai gwajin yana da kyau.
Haka ne Umma wallahi. To, ni ma dai haka na ce ta bari ai ɗin Allah ya sa mu dace.
Shi ne ba, amma ba rashin yadda ba ne.
Wai Umma, yaushe ne tafiyan nan tamu?
Aisha kenan sarkin rigima. Tafiyar ku ko kuma ni tafiya ta ni kaɗai Aisha?
Wallahi Umma bana son tafiyan nan kwata-kwata, ban so ki nisa da ni.
Aisha, ki min addu'a. Allah ya kai ni lafiya ya dawo da ni lafiya. Abin da nake so kenan. Gobe iwar haka fa, insha Allah ina cikin Kanon Dabo. Ba fashi.
To Umma, Allah ya kai min ke lafiya ya dawo min da ke lafiya.
Shi ne magana. Kuma ki gaya min duk irin abin da kike so. Na yi miki alƙawari in dai na shiga Kano Duk abin da kika ce min kina so zan shiga kasuwa da kaina in je in siyo miki in dai bai fi ƙarfi na ba Aisha.
To Allah ya tsare Umma.
Amin. Kuma kin san zan tafi in bar ki a gidan nan. Aisha, kar fa in dawo tarar abin da ba shi kenan ba, kin fi san halina.
Insha Allah ba ki samu matsala da ni ba Umma.
Ki kiyaye Aisha.
Ango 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 mijin amarya.
Aisha, tun yanzu?
Ina wuni ina gajiya.
Wallahi ba gajiya.
Tun safe muke ta kiran wayar ka switch off, na ce lafiya?
Wallahi Aisha, tun jiya wayana aka ci take. Saboda na yi busy ne is too much.
Shi da ce to zuwa da kai ya fi saƙo, bari in gangaro da kaina. Dama kuɗaɗen hannunmu ne da ka ba mu wallahi suka ƙare. Ba mu sallama mai ƙunshi ba bare mai gyaran jiki. Shi na ce bara na taho da kaina na zo na karɓa.
Ai ina ganin ki na san ba zai wuce a ce wani abu babu ba. Don ku amarorin nawa kuke in dai an gan ku. Saboda me? Ai kashe wayar ma da waye ba caji duk saboda irin wa'annan ne. Yanzu ina 20,000 da na bayar.
To dan ka ba da 20,000 shine kai me? Kaga kar ka sa ran wannan ma in ka bayar za su isa dan za ka iya gani na dawo.
Raba ya da uwa da wahala.
Wallahi. To ai ku ba ma abin tausayi ba ne, me abin a tausaya mutum dan zai aure.
Yanzu nawa kenan za a ƙara muku?
To ba mu 20,000 mu gani kowa ta yi.
Kai?
In ba ta yi ba na zo na karɓo su.
20,000 kuma.
Ƙwarai da gaske.
40,000 fa kenan.
Shine me?
Hai.
Na ga daga ambatan 20,000 kana gumi ta bayan kunne.
To ba dole ba? Ku ba za ku gane ba, ku matsalar ku kurin kuke gani. Yanzu bari mu gani.
Maza ma wallahi abin sangartar taku ta fara yawa.
Bari ki ga 'yan canjin da suke jikina. Yanzu haka daga gurin mai fenti nake ma.
In ba su kai ba ba zan karɓa ba.
Ai tunda suka fito ma ai sun kai. Dan ba za ki so in koma da kuɗin nan ba ke kanki. Ungo riƙe wannan ko in ɗan rage ni amma dai riƙe ki gani.
Sun kai ko?
Tunda na baki ai sun kai. Wannan tunda ke gan su kurin ai sun kai ai.
Ta ce ka kira ta a waya za ku yi magana.
Ba zan samu dama ba gaskiya.
Ni bari in koma.
To shikenan. Sai da Safiya.
Yanzu ka ga abin da nake gaya ma ko? Wannan kullum abin da nake karanta ma a rayuwarka, na zo ran nan na ma faɗa amma baka ji ba. Saboda kwata-kwata rayuwarka, saboda babu Allah a cikin rayuwarka kwata-kwata, baka tunani, baka tunanin abin da kai za a yi ma a duniya. Yanzu duk garin nan babu wanda bai san cewa kana ɗauke da cutar HIV. Kana bin 'ya'yan jama'a kana sa musu cuta, kana kaza kaza, har labari nake ji ka ce sai ka sa mata babu iyaka. Ba zan bakka daga cikin irin wannan mutanen ka zama bara gurba a rayuwa ba. Daman mu'amala ce ta haɗa mu da kai kuma ka gama mai. Babu ni babu kai kai sabgarka. Sannan duk abin da kaga ya same ka a yanzu bayan na barka, to kai zargin kanka dan ni ne. Zan tafi zan gaya hukuma ga irin matakin da kake ɗauka, kana bin yaran mutane kana sa musu cutar HIV saboda kai baka da imani.
Amma Alhaji ai hannunka ba zai riƙe
Idan ba kai shiru ba, idan ba zan zabga maka mari ba, Allah ya tsine min albarka. Zan ma mugun duka a gun nan. Saboda kai azzalimi ne, ba ka da mutunci. Kai yanzu idan kanwarka ce aka je aka samu ko ƴarka aka je aka yi mata wannan abun, zaka ji daɗi?
Alhaji wallahi sharri
Kada na kai min shiru da Allah. Wallahi sai na je na gaya hukuma abin da kai, kuma ka jirace ni yanzu zaka gani.
idan Allah Alhaji kai haƙuri, dan Allah ka gaya musu Alhaji dan Muhammadu Alhaji garin ma ko ba da nan koma wallahi. Ba da nan ma zan koma. Kai haƙuri.
Aisha.
Na'am.
A yanzu nan Aisha dama baki fita kin tafi inda zaki ba? Kina nan kina kakale kakalen kwalliyar nan, ni a tunani na ma kin daɗe da tafiya. Kawai sai in zo in same ki a zaune. Kina nan kina wannan kwalliya da kuka sa a gaba kuke yi duk kuma da kanku wasu aljanu.
Umma kin san fa ni ce babbar ƙawar amarya, dole sai na shirya sosai tunda ni zan gabatar da komai.
To in ke ce babbar ƙawar amarya sai aka ce ki kwalliya kuma da za ta fita amarya? Kike wannan kike tsugunne kina kakale kakale ba za ki tashi ki tafi ba?
A Umma ina da so in shirya sosai ne kawai.
Da na san za ki kai yanzu biki tafi ba. Da Mubarak zan kirawo ya zo ya ɗauke ki a daidaita sahun shi ya kai ki.
La Umma gara ma da baya nan wallahi dan ya fiye ƙorafi da yawa.
Au, Mubarak ne yake ƙorafi? Ƙanina ne fa. Shi ne yake miki ƙorafi? To.
To ba Mubarak ne mai korafi ba, ke ce ba kya son a yi miki faɗan gaskiya. A gaya miki laifin da kika yi a ce biki kyauta ba. To kin ce wa Mubarak yana korafi. Saura ni kuma sai ki gaya mun ko? To ki shirya ki tashi. In ba haka ba kuma zan iya hana ki zuwa kina a babban ƙawar amarya. Ki shirya maza ki zo ki ɗauki kayan ki ki sa ki fita.
Salamu alaikum. Sannu Umma, ina yi ma?
Lafiya ƙalau.
Ina gajiya, ya taro?
Lafiya lau.
Sannu. Amarya, an sha ƙanshi. Sannan ku da wallahi mun ƙaru. Lafiya lau. Lafiya ƙalau.
Na ga ba ku shirya ba.
Karfe nawa za a tafi fatin?
Karfe 5 ne Allah da Eh.
Na ga ba ku shirya ba. A'a, yanzu za mu shirya ku da ƙarasowa. Kun ƙaraso kenan.
Allah da yanzu za mu wuce.
Me yasa kike?
Bayan kin riga kin san kin Ki haƙuri mana.
Samarci manya. Da Allah dakata. To me zai bata min rai?
Bayan kin san kin zara zara.
To me zai bata min rai? Bayan na riga na gama da shi me ya rage? Ai saura mata ɗauka.
Sai ku gaisa. Ke san me? Zai kin faɗa ranki kawai, kin gane kar su gane dan Allah, kin ga yanayin mutane, kan mutane mun shigo ciki sai ga ganin kamar mu ya haɗa rai. Ki haƙuri ki saki ranki dan Allah zai wuce.
Yawwa, dama na Allah ko na ji daɗin ganin ka nan. Ina wani ɗan iskan abokin naka?
Wanne daga ciki, waye?
A wa zan tambaye ka? Aboki kamar ka wani abokin zan tambaye ka wanda ya fi wanda zan tambaye ka ne?
Abokan nawa da yawa, sai ki ware ki min classify ki ce mun wani. Amma Allah sa lafiya.
Wallahi lafiya kalau, kawai ina son ganin shi.
Kina son ganin shi?
Mm.
Kin ga ana tambaye ki lafiya kina wani ai wallahi lafiya kalau, kina wani murmushi, ni zaki ɗaukar wa hankali ki dinga wani murmushi kina lafiya kalau. To duk abin da kuke ciki ke da shi ba wanda bamu sani ba, ba wani abu da ya gare mu, mun san komai. Jama'a sun sani dalla dalla, duk inda aka zauna a majalisa, gurin mai shayi, akan hanya, tallar zancen ku ake, ba abin da ba a sani ba. Ki zo kina wani lafiya kalau, to an san komai.
To kuma kai in ba abin ka, to kai an gaya maka dama ni ina jin kunya a ce na unguwa a san komai? Ka ɗauki lasifika ka ɗora kai shela a kofan gidanmu nake. Don haka na rantse da Allah kai shela duk abin kai zan iya cire gyalen nan mu sheƙa rashin mutunci duk da nake son mu sheƙa ni da kai, bai dame ni ba. Kai tallaka ringa kai, ni fa wannan harka abin da ɗauke ta sana'a ce, business ɗina ne. Da haka kai ma ka daina wani surutu kace kace. Idan ka ga dama ka ɗasa ne ka zo mu yi magana ni da kai musulunta.
Waye?
Tsaya ka ji.
Eh.
Bar nan kai ka.
To shikenan.
Ni idan ina son mutum wallahi zuciya ɗaya nake son shi, kuma tsakanin da Allah nake son shi. Wallahi ko baka da kuɗi ni na maka bi ka dinga bin kama bashi, wallahi hankali in ka samu ka bani.
In dai ni ne miss call kwata kwata baki samu abin akan layi ba, kin samu discontinuity. In dai ni ne kin faɗo ba daidai ba.
Ba fa sai ka bani kuɗi ba fa, bashi ma zan iya.
Dakata, ki ci gaba da lalibe. Bana daga cikin irin waɗanda za a zo ana lissafin rejected, a ce ga wannan ya samu matsala ko ina da bandeji ko ana kokonto ko shakku. In zo in ci abu a dinga jin tsoron kofin da na sha shayi, ana tsoro a gurin mai shayi majalisar mu, a zo a dinga lissafi da ni ina tsoron abin ina baya baya, a zo a sani a ciki. Allah ya tsare, Allah ya kiyaye. Kuma wannan abin da kike gaya min, idan wani bonus ne ko wani tallar gara basa only waya, to bana daga ciki wallahi. Duk inda ka ji irin wannan gara basar akwai rainin hankali, akwai nadama. To bana son in yi nadama, bana daga gara basa ko bonus.
Ka je ka kawai gara ana haura kai layin wayayyu kana komawa wani hau.
Kai. Angwayen nan tun da suke ta magana.
To Umma, bari mu je, suna jiran mu dama a waje.
Mu ma yanzu nan za mu shirya.
To a taya mu da addu'a.
Sai ku
Bismillahirrahmanirrahim.
To amarya an sha ƙanshi. Ki bar kukan haka, ki yi haƙuri.
Ki shiru ke ma. An daina wannan yayin.
An daina wannan kukan. Ke da za ki yi murna ki ta addu'a.
Da ya kawo mana.
Saboda ka san yanayi na rayuwa yanzu dole sai ana blood test ɗin jini.
Gaskiya ne.
Saboda in ba haka ba sai a je wani ya cutar da wani ba a sani ba.
Kaga takardar da an goyi bani tasa ta awon jinin ce, ya ce da mu ai lafiya lafiya an auna. Eh, shine saboda ka baka ƙara su ba a lokacin.
Awon jininsa?
Eh, wai jininsa ba mai lafiya ne, ba wata matsala.
Eh, ba wato ina zuwa.
Me ya faru haka lafiya? Na gani ya fita a fusace, ko lafiya?
Shine ni ma ban ga, na ga dai kamar a damuwa a fuskarsa kuma har zuwa zuciyarsa. Allah ya sa dai lafiya.
Ce mu je. Mu za a yi wa wulaƙanci a garin nan da mutuncin mu a zo a zubar mana da mutunci ba zai yiwu ba wallahi.
Wai yayi mene maka ne a rayuwa? Daga kai ni gidan mijina ko bari ba kai na zauna ba. Kawai da kaga mahaifiyar mu ta mutu ne aka ce mutunci mene maka?
Ki yi haƙuri, ko me daga baya za ki ji kawai.
Wallahi Umma, al'amarin akwai ɗaga hankali. Saboda motocin kai amarya suna tsatsayawa. Muka shiga da amarya gida. Kan mu shiga ɗakin kawai sai muka ji yayanta ya tsayar da mu. Kawai ya zo ya ja ta suka fita.
Aisha kenan. Yarinya ce ke, shi yasa ba za ku gane abin da ake faɗa ba. Ba abin da ban sani ba akan wannan magana da ke. Duk abin da ake ciki na san labarin, an zo an gaya mu. Kin san dai cewa ai an yi gwajin jini ko?
Eh.
Sadiq ya kai takardar gwajin shi gidan su Rukayya. To ƙarya yake, wannan takardar da ya kai ta bogi ce, ba ta gaskiya ba ce. Ainihin takardar da aka yi mai gwajin ba ita ya kai musu ba, ta ƙarya ya kai. Saboda cewa ya tabbatar mutane sun san cewa yana ɗauke da wannan ciwon mai karya garkuwar jiki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Umma, ki ce dai Allah ya rufa wa Rukayya asiri.
Ƙwarai da gaske, ai ba ƙaramin taimako Allah ya mata ba. Allah ne ya rufa mata asiri. Kin gani nan? Shi yasa kika ga ke kanki a tsaye nake a kanki akan maganar mijin da zaki aure. Ba na son kwashe-kwashe, Aisha. Kuma wannan gwajin da kika gani dole ne ke ma duk lokacin da kika samu miji ya yi shi. Saboda ba zan taɓa ɗaukar ki ke kaɗai Allah ya mallaka min in je in kai ki in haɗa ki da masifa ba.
Gaskiya haka ne Umma, ke dai ki ta min addu'a Allah ya zaɓa min miji na gari.
Allah Ubangiji ya kawo miki nagari, Aisha, wanda zai riƙe ki da amana, ya ga mutuncinki kuma ya gani ma na ki ko? Sarki Aisha, Allah ya yarda mijin da zaki aura sai ya zame miki abin alfahari a rayuwarki.
Allah ya amsa.
Saboda cin mutunci da za a mutum a ce a kawo mai amaryarsa a daren kurin na shigo kurin na ga wai wanta ya zo wai ya juya da ita. Dama wannan kurin wata rashin mutunci aka tanadar mu. Kamar yadda na gaya ma a baya, duk mutanen nan ba su na suke.
Ba rashin mutunci suka tanadar ba. Kai ne ka tanadar wa kanka rashin mutunci. Abin da ka tanadar wa kanka shine ya zo ya faru a kanka.
Duk abin da ka faɗa na bayan nan duk na daina shi.
Ƙarya kake. Ƙarya kake. Duk mutumin da bai ji maganar iyayensa, wallahi ba zai ga abin da yake so a duniyarsa ba, kuma ba zai ga abin da yake so a lahirarsa ba. Na so ma gaya maka, ina ta gaya maka, ina ce maka, ina gaya ma, ina cewa ka kula da duniyar nan. Saboda haka bari in gaya ma komai dan ka san na sani. Ka kai wa iyayen surukanka gwajin jini na ƙarya. To har likitan da kuka haɗa baki da shi na ji daga bakinsa. Babu abin da ban sani. Ka saka kanka a jangon. Ka saka kanka a bala'in da ba zai ƙare ba. Irin wannan tashin hankalin na duniya nake jiye maka. Daga ƙarshe dai kawai ka tsaya ka saurari abin da ka shuka, za kuma ka gan shi. Ba kuma wanda za ka gani a tattare da kai. Uwarka ta mutu, ita ce za ta haƙuri rungumarka. Ni kuma na gama duk abin da zan yi, na yau Allah godiya.
Salamu alaikum. Ah, mutumin.
Ya aka me kaka nan?
A'a, ai kana cikin yanayin da dole a zo inda kake. Ai ba sai ka tambaye ni me ikawo ni ba, ni na san me ikawo ni, kai ma kuma ka san me ikawo ni. Abu ne na jajantawa duk mutumin da kuke tare da shi idan abu ya same shi na bacin rai, dole ka jajanta masa. Ba ni ba ma duk jama'a su san halin da kake ciki, wannan abun boyayye ne, ba boyayyen al'amari ba ne.
Allah saurara, kai me yasa ka fiye munafunci ne? Eh? Daga yin abu jiya wa ya faɗa ma har zaka zo kai ne na farko wanda zaka fara zuwa saboda munafunci?
Wannan ba munafunci ba ne. Bayyanannen abu ne kowa ya sani. Munafunci shine abin da mutum zaka je ka yi da shi a bayan idansa. Abu ne isa same ka kowa ya sani, wanda suke munafuncin a bayan fage ana can ana yi, ni kuma na zo na same ka har gida nake jajanta ma, Allah ya kiyaye, Allah ya tsare. Ba abin da zan gaya ma sama da haka.
Dan Allah ka bar ni da abin da yake damuna.
To abin da yake damun ka ai ya shafe ka, ya shafi kowa, ya shafi wanda suke tare da kai. Ko ba haka ba?
Za ka iya tafiya?
Eh?
Za ka iya tafiya?
Zan iya tafiya tun da dama zuwa ne. Allah ya tsare, Allah ya kiyaye. Lalura ce, masifa ce ta riga ta faru, sai dai Allah ya tsare. Kai!
Aisha, kin ga abin da yayan ya mun ko? Ba dan a ce yayana ne uwar mu ɗaya uban mu ɗaya ba sai in ce ba yayana ba ne. Daga kai ni gidan nan ko zama ba ni ba. Angon nan ma ko shigowa bai ba, kawai ya ce mu koma. Wannan wani irin al'amari ne, Aisha?
Gaskiya ni ma abin yayi matuƙar ɗaure min kai. A ce ai biki a kai amarya a rana kuma a ce an da ita gidansu. Amma kuma ba mu san abin da ya hango ba. Kisan an ce abin da babba ya hango yaro ba zai taɓa hango shi. Kawai sai dai mu yi addu'a Allah ya sa haka shine mafi alkhairi. Amma an yi biki muna ta farin ciki, mun yi bikin ƙawa, an yi dina, an yi komai. A ce kuma wai ranan ko kwana ba ta yi a gidan miji ba ta dawo. Kawai mu ɗauki hakan a matsayin wata jarabawa da Ubangiji yake son miki. Allah kuma ya baki ikon cinyewa. Ki yi haƙuri ki daina sawa kanki damuwa. Komai zai wuce.
Shikenan Aisha, na gode. Mu je in raka ki.
Allah mun gode maka, mun ƙare maka godiya. Binta,
Na?
Kin san abin da yake faruwa kuwa? Ilimi ya yi amfani. Shi ne Hausa suke cewa ilimi abokin zaman duniya, to har na lahiran ma. Kin gani yaron nan tun yana ƙaraminsa da na sa shi makaranta, ya yi firamare, ya yi sakandare, ya yi jami'a, ya fito waje, har ya yi kwas, ya dawo. Ba don shi ba da mun shiga cikin wani takaici. Kina jin abin da nake gaya miki?
Ina ji.
Amman yaron nan ya so ya mana birin-birin, ya so ya mana lulluɓin biri. Ashe yaron nan yana da wannan cutar zamanin.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wallahi in gaya miki.
Kenan ya so ya cuce mu kenan.
A in ba don wannan yaron yana da karatu ba, ya ga wannan katin ba, kuma ya fuskanci cewar katin nan jabu ne, ba likita ba ne na gaskiya ba, kawai ya je ya bugo, ya yi komai da komai. Wallahi da yanzu kwaɓanmu ta yi ruwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dama yana da shi yake so ya cuce mu?
Ba shi ne yake turjewa ba, a gaban ki a muka ringa magana da shi. Ke riga ya?
Na?
Yaki. To kin gani ilimi ya yi amfani, idan ba don dalilin wanki ba, da mun shiga tasko, da mun shiga tsaka mai wuya. Shi ne ya ga wannan katin da.
Da shi wannan yaron yake cewa da ke ai an je an yi testing ɗinsa lafiyar salau. Ashe jabu ne, ƙarya yake yi, saboda iliminsa shine ya ce wannan ba mai kyau ba ne, ƙarya ne da cuta a jikinsa. Kin ga da ya zama cewa ya ja mana, ya janyo mana, ya sa ma cikin wani mugun tashi hankali ba ƙarfi ba. Ke kina nikiki cewa kina dagewa kina dorewa ce ke dole sai an baki shi, sai an baki shi, wai menene menene. To kin gani dai gashi wannan dan uwan naki ga abin da ya gano mana. Da yanzu kabari kusa. Ba Allah ya sa kin yi nesa da kabarin.
Wato abin da nake so in gaya maka shine, ita wannan cuta da kake damun kanka ba wai dan ka kamu da cutar kanjamau kana nufin zaka mutu ba ne, a'a. Ka gane? Matakar in dai za a tsora ka akan magunguna ka riƙa shan su, in Allah so ya da zaka warke salin alin ba tare da ka shiga damuwa ba.
Gaskiya dole in shiga damuwa. Dole in shiga damuwa. Abubuwan sun min yawa. Ni ba ma cutar bace take damuna. Wallahi mutuwa zan yi.
Waye gaya ma za ka mutu?
Wallahi mutuwa zan yi. Saboda gaba ɗaya an tsane ni. Mahaifina ya kore ni. Daman mahaifiyata ta rasu. Gashi an kawo min mata. A ranar aka fita da ita. Yanzu ya zan yi? Na ran sa kaina. Ba na iya cin abinci.
Ka san Allah, ka san Allah, ka san Annabi.
Eh?
Akwai wani ɗan uwa nawa a Port Harcourt. Wani ofisa ne ɗan uwana. Wallahi tallahi idan ka gan shi ba za ka ce yana da HIV ba. Yana cin abinci, yana shan magani. Saboda haka kar ka daga hankalinka. Saboda haka ba wani abu ba ne in ka ce za ka zo ka zo mu je gidana, ba wani abu ba ne. Sai mu je ka zo gidan naka rayu.
Kawai ni gaskiya gwara in je gidanka saboda an tsane ni.
Kawai ka zo mu je. Su baban nan wan bai ma suka rayu bare kai shekara sano da kanjamau a jikin shi.